Idan ka raina inda kake. Babi na 50. Bismillahirrahmanirrahim. Daman da 'yan ƙuraje da ke tsatsafo mata a gabanta, waɗanda har wani wari suke tamkar mushe. Haka Abbanta ya rinƙa gursarsu yana darzarsu, ya gama da ita ya maka wa mahaifiyarta saki yana iƙirarin tarbiyya ai ta uwa ce, don haka ya saki uwar saki uku sai a je a bi layin karuwanci. Tafe dai ne kawai Anty take, amma ba ta san inda take jefa ƙafafuwanta ba, zuciyarta ta yi mata nauyi. Gidansu suka nufa wanda sai da ɗan adaidaitar ya ajiye su ya bi su ya karɓo kuɗinsa. Tunda Anty ta shigo ta riƙe hannun mamanta gam, kallonta take tana hawaye tana tuna irin tarin cutar da ta yi wa iyayenta da ƙanwarta don son kanta. Kamar yadda bokanta ya faɗa in dai suka ji sunan Mama to za su tuno da ita ne da muguwar soyayyarta a ruhinsu. Hakan ya sa ta kafe mahaifiyarsu da ido ta ce, "Ummi, ina Maryama take?" Tamkar bugawar guduma haka sunan ya shiga ƙwaƙwalwar Ummi ɗaya bayan ɗaya, wanda a nan ta zube somammiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rikicewa Anty ta yi tana faman ihun a taimake ta, nan mai aikin gidan ta zo ta kama ta domin abin ya ja baya sosai ba masu aiki da yawa, wannan ɗin ma tana tare da su ne don amana. Kama ta suka yi suka yi ɗaki da ita, inda Sara ta samu waje ta zauna sai susa take hannunta cikin siket ɗinta kowa na kallon ta. Kamar wasa har yamma ta yi Ummi ba ta farka ba, har lokacin da Dadi ya dawo daga aiki. Yana zuwa ya tarar da tashin hankalin nan. Nan ya shiga tambayar ba'asi amma da yake ta ga yadda Ummi ta yi sai tsoron faɗa wa Dadi ya kama ta. Kanta kawai ta sadda tana sharar hawaye, inda shi kuwa ya ce su kama ta a je asibiti mana tunda bata farfaɗo ba. Tashin hankalin da ya tardo Ummi a ciki ne ya hana shi gane halin da su Anty ke ciki, don haka suka kama ta suka nufi asibiti. Likitoci ma sun rufu a kanta su dai ba su ga abin da ya somar da ita ba, kuma sun yi mata yadda ya dace a ce ta farfaɗo amma shiru kake ji malam ya ci shirwa. Lokacin da dakta yake faɗa masa Anty ta ɗora hannayenta a kai ta rushe da kuka ta ce, "Shi kenan na cuci kaina, ni ba ga gidan mijin ba ni ba ga kwanciyar hankali ba, ga shi zan rasa mahaifiyar tawa. Wayyo Maryama ki yafe min abin da na yi miki a rayuwa. Na raba ki da iyayenmu don tsananin kishin irin yadda suka damu da rashin lafiyarki, ga shi tana neman kome mana tun a gidan duniya. Ina haɗuwa da abubuwan da suka girmami tunanina. Bokan kansa ya mutu, wanda na dogara da shi na manta Allahna." Tunda ta ambaci Maryama Dadi ya zaro ido ya maimaita sunan a leɓensa. Kafin ya gama faɗa ya yanke jiki shi ma ya faɗi nan wajen a some, wanda sai daga baya wata nas ta ƙwala ihun wani ya faɗi. Nan mutane suka yi kansa shi ma ana kuma kallon Anty da ke ta dumumuwa tana faɗin, "Shi ma Dadin ya tafi ko? Ai shi kenan ni za ku yi wa haka ko? Duk ku mace ku bar ni da duniyar ko? Ni ma sai na mutu ni ma mutuwar zan yi." Anty dai an fara sakin layi domin maganganunta na wanda baya cikin hayyacinsa ne. Daktan nan shi ya rufe daman likitan Dadi ne ya nemi wani babban malami Sheikh ne ya fayyace masa abubuwan da ke faruwa. Sheikh ɗin ya nemi da a zo da su don haka daktan ya samu da ƙyar Anty ta sa hannun yarjewarta a fita da su. Ya shiga ya fita ya samu ambulance ɗin asibitin aka saka su ciki. Aka fita da su sai gidan Sheikh Ibrahim. Ana zuwa ya tara almajirai aka shiga karatu. Yi suke ba gajiyawa har zuwa wani lokaci. Ummi ta fara wani irin abu kafin ta amayo wani baƙin abu. Can kuma sai ta shiga sauke ajiyar zuciya. Dadin ma kusan hakan ya yi, sai dai shi kan ya yi aman sai da aka jima sosai. Har sai da Ummi ta kawo hankali tana kuka tana faɗin, "Ina Maryama, ina Maryamar ta?" Gaba ɗaya wajen ba wanda bai tsorata da duniya da abin da ke cikinta ba. A lokacin da Anty ke tona wa kanta asiri ba tare da an matse bakinta ko an tilasta mata ba. Ummi ta girgiza ta yi kuka har ta gode Allah. Tana yi wa Anty kallon tsoro ta ce, "Ina kika kai min ita bayan kin raba ni da ita? Ko kashe ta kika yi?" Cikin kuka Anty ta ce, "Ya zan kashe 'yar uwata Ummi?" Ummi ta ce, "Kul da bakinki kar ki ƙara wani abun na munafurci. Mai halinki idan ba Allah ya kama shi ba ya yi masa muguwar kamu ba ya daina aikata mugun abu a doron ƙasa." Anty ta sadda kanta ta ce, "Tana nan a unguwar Yawa. Tana tare da mijinta Malam Ahmad da 'ya'yanta biyu. Ƙaramar an yi mata aure tana auren Alhaji Sudais uban masu gida." A tare aka furta, "Ikon Allah, masha Allah." Ummi kan miƙewa ta yi ta tayar da bala'in kawai su je su tafi su je. Hakan kuwa aka yi Sheikh ya tayar da mota biyu, ɗayar wadda ake masa jigila ne sai wacce yake hawa suka shiga. Anty na faɗin wajen har suka ƙarasa ƙofar gidan Malam. Sai dai kamar Aisha ƙaton shago suka tarar da ma'aikata, amma wannan karon Malam a ƙofa ma yake suna zaune suna ƙuƙƙulla goron sadakin Humaira da ya karɓa a ranar an kawo sadakin ₦50,000 da hunhun goro biyu, suna ƙullawa ne don jama'arsa.
Tun da Anty ta fito gabansa ya faɗi. Allah yana gani ba ya son hulɗar 'yan uwa biyun shi ya sa ya ƙi nuna kansa, kar ma ta ga inda suka koma. Sai dai me? Idanuwansa suka sauka a kansu, duk da an manyanta ba zai mance iyayen matarsa ba. Hajiya Ummi mace har mace mai isa da taƙama mai juya ragamar gidanta, mai mulki ta tsofe sai dai duk da haka da ciwo da tsufa daban take, wannan baiwa ce daga indallahi. Da sauri ya taso ya nufo su, wanda su ma suke bin sa da kallon mamaki da kuma kunyarsa. Iso kawai yake musu kan su shiga gida su je, su ma ta ciki ya ratsa da su har ɓoyayyiyar ƙofar gidan nasu. Da mamaki duk suke kallon tsarin gidan. Mota ma biyu ce tanƙama-tanƙama. Gidan ya linka na Anty haka ma ya fi na su Ummi nesa ba kusa ba. Maganar tsaruwa kuwa ya gini ginin zamani, duk da sun ƙi a baza tayil sai farar ƙasa da ke share tana mugun ɗaukar ido da daɗin takawa. A wannan rana an sha kukan farin ciki. Mama ta rasa ina za ta tsoma ranta. Inda ana haka Anty ta zame ta tsere. Kunya ta hana ta zama. Zuciyarta ta kasa gasgata mata Maryama ce haka. Lallai duniya sai Allah. Ka ga duk ya bar su sun gama hayaniyarsu ya saka wa abin tsari. Hakan ya ƙara karyar mata da zuciya ta saɓi hanya a ƙafa don komawa gidanta ta san abin yi. Tana matuƙar jin kunyar iyayenta da wuya ta iya ci gaba da zama tare da su. Maryama ta yi kukan halin da Anty ta shiga da 'yarta, domin a gidan Malam sai da ta fayyace musu komai da komai, har ma ta ji tana son ta taimaka mata. Bayan kwana 2 yau suke dawowa daga tafiya. A cikin jirgi a jikinsa kawai take hannunsa a saman mararta ta cikin hijabinta. A hankali ya raɗa mata, "Allah ya sa ki sama min 'yan huɗu mata, na ƙagu su fara motsi, na ƙagu ya ƙara girma na ganki kina tafiya irin na masu ciki. Mata idan kika haihu zan ta ɗaukar bebi na ina kallo. Allah ya nuna min." Ba ta ce amin a fili ba don matsananciyar kunyar abin take. Wai ita Rauda daga aure sai ciki. Gara ta dawo daga tafiyar da ba sallama sannan ta shigar masa da ciki, ita dai ta gode wa Allah. Shi kuwa ba ya jin kunyar hakan ya yi ta laguda ta yana santin cikin. Ki yi magana mana, na fasa kai ki ganin Maman da mun sauka, ya faɗa yana haɗe fuska irin da gaske yake. Ai da sauri ta ce amin mijin. Ya yi murmushi. Mota na tsayawa ƙofar gidan da ya ce wai su Mama na ciki nan ne gidansu ta buɗe murfin motar da gudu-gudunta za ta arce. Wata sufa ya fito a motar da Samir ya ɗauko su ya ƙwala ihun mata, idan kika yarda kika yi gudun nan da cikina sai kin haihu ke da gidan nan. An yi katari Abba ya fito da leda daga cikin gidan komai a kan kunnensa. Samir kansa da ya saki baki idanuwansa suka sauka a kan Abba ya ƙara buɗe bakinsa ya ɗora hannayensa a kai. Bai gama tantance komai ba ya ji Sudais na faɗin, "Idan baka tayar da motar nan mun bar wajen nan ba sai na shaƙe ka Samir." Samir ya zabura ya waigo ya ce, "Oga ai Abba ne baka gaishe shi ba." Sudais ya ce, "Samir." Da sauri Samir ya tayar da motar yana dariya. A fili ya ɗan fitar da kansa yana gaishe da Abba a take kuma yana faman yin kwana da motar. Abba kam dariya abin ya bashi sosai irin yadda Sudais ya sadda kai. Ba zai iya kallon Abba ba bayan wannan ɓaramɓaramar da ya yi. Daga nan ya umarci Samir da su je gidan su Humaira. Sun kusa ƙarasawa Samir ya ƙara kallo Sudais aka yi katari suka haɗa ido, wanda an yi haka ya fi a ƙirga. Sudais ya ce, "Kai kuma kallo na Samir zan sauke ka ne a motar nan." Samir ya zaro ido ya ce, "Oga motana ne fa." Sudais ya ce, "To ka sake ka gani." Samir ya yi murmushi ya ce, "Daman murna nake kuma ina fatan Allah ya raba lafiya." Sudais ya rinƙa sakin ƙasaitaccen murmushi yana shafa sajensa, a zuciyarsa yana amsawa da amin. Can bayan sun tsaya cikin gidan su Humaira Sudais ya ce, "Ka gane ko? Ai ita mata yanda ta so kawai hakan ake yi, kai Allah ja da zamanin Maini." Dariya kawai Samir ya bushe da ita ganin da gaske Sudais ɗin ne ke haka. Lallai duniya. Da iyayenta ya gana inda ta laɓe tana kallon sa ta bayan labule. Sosai suka yi godiya tare da faɗin yanzu za a raka ta Allah ya ƙara shiryar da ita. Cike da jin kunyarsu ya baro gidan. Yana tafiya Mom da kanta ta saka ta yi wanka suka saka ta gaba suka ƙara yi mata nasiha da faɗa da alƙawarin idan haka ya ƙara dawo da ita gida ta san abin da za ta tarar. Har ƙasa ta duƙa tana mai neman gafararsu. Kafin suke tafiya Mama ta kai ta har gidanta ta dawo. Tun da ta shigo take faman sai sun yi hira da Aisha, amma ta lura sai sadda kai take kunyarta take ji kamar ta mutu. Wai a haka ta je har gidan ƙanwarta gaban mijinta tana zuba hauka. Wohoho! Ai ita ba ta fatan abin da zai saka ta ganta ga ta ga Sudais ba, ba za ta iya kallon sa ba don tsananin jin kunya. Rauda kuwa sai murna har an fitar da anko ɗin bikin take yi, ta kasa zama sai murna take ta je Ta zaga shagon Abbanta, sam bata san irin abin da mijinta ya yi wa iyayenta kenan ba. Wannan lamari ya saka ta ƙara zage damtse, sai ranar da numfashinta ya bar gangar jikinta za ta daina ƙoƙarin faranta masa. Bayan wata 9, shayar da Umar Faruk take yi tana kallon yadda Sudais ke saka wa Nana Fadimatu famfas. Dariya ce ta ƙwace mata ganin abaibai ya saka mata. Humaira ce ta yi sallama ta shigo da fida a hannunta ta dafo shi ta ce, "Oh my God malam, kar ka jirge min ƙafar 'ya mana." Tana faɗa ne tana ƙoƙarin karɓe Fatima a hannunsa. Zama ya yi yana sauke ajiyar zuciya. Watan yara biyu domin a wata 8 ta haife su. Amma masha Allah jibga-jibga da su, nononta mai kyau ne. Kallon yadda Humaira ke sakawa yake yi. Da ɗan cikinta na wata 2 abinka da marar jiki har ya fara ɗan shaida kansa. Rauda ce ta ɗan riƙe kujerar da take sama ta rintse idonta. Cikinta ke ta yi mata ciwo kwana biyun nan ba ta san dalili ba. Humaira ta ce, "Cikin ne Rauda?" Rauda ta lumshe idanuwanta ba ta son ta ce cikin ne ya hana tafiyar, domin shiryawa ne suke za su je fitar da ankon auren Samir da Hafsat. Sudais ya miƙe ya fita da wayarsa. Ba a jima ba suka dawo da Dr. Amina, nan ta tsare ta da tambayoyi don gane ko wani abin ta ci. Sai dai amsar ba ta gamsar da ita ba, don haka ta saka ta ta shiga ta ba ta fitsarinta. Tana dariya ta ce, "Kai dakta, ga shi ni dai don aikinki ne da sai na ce me kuma za a yi da fitsarina." Murmushi ta yi ita ma ta buɗe abin awon ciki irin na famasi mai tsadar nan ta saka kan cikin fitsarin Raudar. Kamar da wasa ya nuna layi biyu. Rauda ta ce, "A'a, a sake, ai yana ba da ba haka ba." Sudais ne da kansa ke ɓarewa yana sakawa cike da zumuɗi. Rauda kuwa hawaye har ya fara wanke fuskarta. Result ɗin dai ɗaya ne, ciki ne da ita wanda daman wancan ma haka ya yi ta saka ta ciwon mara kafin ya zauna da kyau. Sai dai ba su san ko na sati nawa ba. Kuka ne ta fashe da shi hannayenta saman kanta. Humaira kuwa sai juyi take tana faɗin, "Wayyo gidanmu zai cika da babies." Ganin da gaske kuka take ya saka Sudais ya kama hannunta ya nufi ɗakinta da ita. Suna shiga ya zaunar da ita a kan gadon ya ɗora ta saman cinyarsa. A hankali ya ce, "Mene ne?" Rauda ta ɗago ta sauke idanuwanta cikin nasa. Murya a raunane ta ce, "Abban yara, yaushe ma na haihu? Abbansu na sha wahala sosai, kar kuma a zo ana faɗin ba ni da aiki sai haihuwa." Murmushi ya yi ya ce, "Zaɓi ya rage naki mata. Ki kwantar da hankalinki ki raino min cikina ki ƙara haihuwa. Ki ba ni farin ciki sannan gobe ƙiyama Manzon Allah ya yi alfahari da mu. Domin ya ce al'ummarsa ta hayayyafa domin gobe ƙiyama ya yi alfahari da mu." "Ban ƙi ba Abban yara." Katse ta yi ta hanyar ɗora yatsansa kan leɓenta ya furta, "Ya isa. Ba na son ki ɓata min rai a irin wannan lokacin. Ba na son na ji haushinki don kin ƙi taya ni farin ciki. Wannan dai cikina ne, ni na yi abina, ina son abina. Mata ina son ki, ina son ki, ina son ki. Ina son kasancewa da ke. Tsoronki shirmenku na mata ne ke kar ki tsofe. Mata ko da ciki ya mayar da ke wata kala ina son ki a haka, ki daina." Da murmushi ta rungume shi. A hankali ta ce, "Ka san ba kishi nake ba, kawai ina tsoron a kuma shigar min gonata ne don kasawata ta wani fannin. Ko da za ka ƙara ba na so don na kasa sai don ra'ayinka." Murmushi ya kawai ya mayar da ita kansa ya haye gadon. Tana ji tana gani aka shiga ƙwallo, tafiyar da sai ma'aurata. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Idan Ka Raina Inda Kake. Kuskuren da ke ciki Allahu ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi share, ku danna mana like. Mun gode sosai. Ina ganin comment ɗinku sosai sosai. Ina jin daɗi kuma ina godiya masu addu'a, masu shawarwari, masu dai komi da komi duk muna gani kuma muna godiya. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka koya na darasi a cikin sharrin kuma ciki Allah ya kare mu da shi. Allah ya sa mu dace da rabo mai amfani.